Za mu kawo ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasarmu Nijar, inji Bazoum Mohamed. Shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ya ɗauki alƙawalin share ilahirin mayaƙan Boko Haram da na ISWAP da ke ɓuya cikin ƙauyuka tare da faɗaɗa ayyukansu zuwa wasu yankuna kudu maso gabashin ƙasar ta Nijar. Yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a Diffa bayan kammala ziyarar aiki ta kwanaki 3 da ya kai yankin, Shugaban Bazoum Mohamed ya bayyana cewa ƙauyuka biyu ne a Nijar yanzu haka mayaƙan Boko Haram suka samu wurin zama.
Taskar Media.
Inda suke amfani da haka don kai hare-harensu. Bazoum ya ce za su bayar da umarni tare da samarwa sojoji isassun kayan aiki na ganin an kawo ƙarshen zaman waɗannan mayaƙan a cikin waɗannan ƙauyuka ba tare da bayar da lokaci ba. Yankin na Diffa na da yawan 'yan gudun hijira kusan 300,000 da suka gudo daga Najeriya tun a shekara ta 2015, sabili da rashin tsaro a yankunansu tare da wasu da suka bar ƙauyukansu a jihar ta Diffa domin tsira da rayukansu. 'Yan ƙungiyar Boko Haram na ci gaba da kai hari yankin Diffa, lamarin da ke kawo cikas ga ayyukan da dama suka haɗa da noma da kasuwanci baki ɗaya.
Taskar